Huɗu suka nuna rashin amincewarsu, sai kuma 16 da suka zama 'yan baruwanmu. Wannan kundin tsarin mulki ne da ya amince Chadi ta ci gaba da kasancewa a matsayin ƙasa ɗaya mai gwamnati ɗaya, saɓanin yadda wasu suka so ɗora ƙasar akan tsarin tarayya. Mutane biyar ne da suka hada da soja guda suka samu raunuka bai da wani ɗan sandar da ke gadin babbar kasuwar Dole ta Damagaram ya buɗe wuta a yayin wata sa'insa da ta shiga tsakaninsa da wani soja wanda ya so ya shiga cikin kasuwar da babur, kuma 'yan sanda suka hana shi. Bayan mutanen biyar da aka raunata, ya zuwa yanzu ana tsare da mutanen a hannun jandarmomi da suka hada da 'yan sanda biyu da ke gadin kasuwar da kuma soji uku. Manir Malam Murtala, shugaban 'yan kasuwar kayan kyalkyali na mata ɓangaren da lamarin ya faru, ya mana karin bayani.
Wannan abu sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk wanda yake cikin kasuwa jiya ya ga tashin hankali da idon shi. Akwai wanda bai taɓa ganin halibin bindiga ma sai a jiya. Saboda mutanenmu wanda suke sana'a irin tamu, wasu sai da suka kwankwanta cikin shagunansu. Sannan kartushi nan ya samu ɗaya daga cikin wanda suke kama mana kaya daga Kano. Ya samu ɗaya daga cikin yaran da suke tsare mana shago, kuma da wasu sauran mutane. Kenan wani abu ne wanda yake na tashin hankali. Kamata ya yi wanda zai kula da kayanka kai zame ma barazana. Kenan wannan abu ya kamata hukuma ta ɗauki mataki na gaggawa. Kowa ma in za a hana shi hawa inji, tunda kusan hawa inji shine yake kawo matsala a cikin kasuwar wannan. Muna ganin wasu security da police da vigil suna hawa moto a cikin kasuwa. Kenan in doka ce ta bai ɗaya ta bugi kowa, ko ɗan kasuwa ko hukuma, kowa kai hau inji a cikin kasuwa. Akwai bindigar da aka halbo ta sai da ta ratsa shago biyu, ta tilla ƙyauren shago. Ƙyauren kasuwa ma yanzu haka akwai inda mun harsha shi.
Kalaman Maniru Malam Murtala. Gaban na shirin kiran zaɓen shugaban kasa da 'yan majalisu wanda ta ce zai gudana a ranar 26 ga watan Agustan shekarar nan. Daidai lokacin da ake ganin yiwuwar shugaba mai ci Ali Bongo Ondimba ya sake tsayawa takara, duk da cewa har zuwa yanzu jam'iyyarsa bata sanar da matsaya kan hakan ba. Kasar ta yammacin Afirka wadda ke fama da rikicin siyasa tsawon lokaci wanda ke da nasaba da daɗewar shugaban a karagar mulki, yanzu haka akwai farraka tsakanin ɓangarorin adawa wanda ke nuna cewa abu ne mai wuya su iya kawar da Bongo matuƙar ya nuna sha'awar tsayawa takara. Hukumar zaɓe a Saliyo ta kawo ƙarshen jiran da ake na sakamakon zaɓen shugaban ƙasa wanda aka gudanar a ƙarshen mako, inda ta bayyana shugaba Julius Maada Bio a matsayin wanda ya samu kashi 56 na yawan ƙuri'un da aka kaɗa, kuma a matsayin wanda ya yi nasara. Ahmad Alhassan ya haɗa mana rahoto.
Wannan adadi na kashi 56 da shugaban ya samu a zagayen farko ya ba da mamaki, domin hatta ga masu sharhi sun yi hasashen babu wani ɗan takara daga cikin 'yan takaran 13 da ka iya samun kashi 55. Samura Kamara, wanda ya kasance babban ɗan adawa ga shugaban, hukumar ta ce ya zo na biyu, ya samu kashi 41 na yawan kuri'un da aka kada. Tuni aka rantsar da shugaban Julius Maada Bio wa'adi na biyu, yayin da dubban magoya bayansa suka mamaye titi a babban birnin ƙasan Freetown sake da riguna masu launin kore. Tun farko jam'iyyar adawa ta sa kafa ta shure sakamakon zaɓen. 'Yan adawan sun yi zargin cewa akwai lauje cikin yadda aka tattara sakamakon zaɓen. Tarzoma ta kunno kai a shalkwatar jam'iyyar ta APC a lokacin taron manema labarai a ranar Lahadi. Akwai kuma yiwuwar a sake samun wasu ƙarin tashe-tashen hankulan nan gaba.
Shugaban rundunar RSF da ke gwabza yaƙi da sojin Sudan, Janar Muhammad Hamdan Dagalo, ya sanar da shirin tsagaita wuta a lokacin bukukuwan sallah don baiwa jama'a damar gudanar da shagulgula cikin lamana. A cikin wani saƙon murya da ya fitar tun a jiya Litinin, Dagalo ya ce za su tsawaita wutar ne a ranakun yau Talata da kuma gobe Laraba. Jamus ta bayyana cikakken goyon bayanta ga yunkurin samarwa nahiyar Afirka kujerar zamowa mamba a ƙungiyar G20 wadda ke kunshe da ƙasashe 20 mafiya tattalin, wato mafiya ƙarfin tattalin arziki a duniya. A jawabinta yayin ziyarar take kaiwa Afirka ta Kudu yau Talata, ministar harkokin wajen Jamus Annalena Baerbock ta ce kasancewar Afirka mamba a ƙungiyar ta G20 zai taimaka matuƙa wajen haɓakar tattalin arziki da kasuwancin da ke tsakaninta da manyan ƙasashe. Shugaba Alexander Lukashenko, wanda ya taka gagarumar rawa domin kawo ƙarshen tawayen da kamfanin Wagner ya yi wa Rasha, ya ce yanzu haka Yevgeny Prigozhin ya isa ƙasar Belarus inda aka bashi mafaka. Abdulkarim Ibrahim Shikal na ɗauke da ƙarin bayani.
Shugaba Lukashenko ya ce jagoran kamfanin na Wagner Prigozhin da kuma wasu dakarun da ke tare da shi yanzu haka an sauke su a wani barikin sojin Belarus domin ci gaba da rayuwa ba tare da an taɓa mutuncinsu ba. Lukashenko ya ce lalle alaka ta yi zafi matuka tsakanin Vladimir Putin da Evgeny Prigozhin, domin shi ne ya roƙi Putin da kada ya kashe jagoran kamfanin na Wagner bayan da aka murƙushe yunƙurinsa na afkawa birnin Moscow. Shugaban Belarus ya ce a yunƙurinsa na warware saɓani tsakanin Putin da kuma Prigozhin, sai da ya yi tattaunawa ɗaiɗaiɗaya har sau bakwai ta wayar tarho da shugaban kamfanin na Wagner. Yana mai cewa zuwansa da sauran baradensa a ƙasar abu ne da zai taimaka wa Belarus a wasu fannoni na aikin soji. A can ƙasar Rasha kuwa, wasu bayanai na nuni da cewa yanzu haka mahukuntan birnin Moscow sun fara nazari a game da kwance ɗamarar wasu daga cikin dakarun na Wagner ko kuma rage masu ƙarfi a bugagen daga. Biyo bayan wannan yunkuri da suka yi na wargaza gwamnatin Putin a ranar Asabar da ta gabata.
To da alama tsuguno bata kare wa tsohon shugaban Amurka Donald Trump ba akan shari'ar da yake fuskanta bisa zarginsa da ɓoye wasu bayanan sirrin ƙasa a gidansa tare da yaɗa su ga mutanen da ba su cancanta ba. Wannan kuwa ya biyo bayan sautin muryar Trump ɗin da aka naɗa a matsayin shaidar zargin da ake masa, wanda kafar labarai ta CNN ta wallafa a baya-bayan nan. Nura Ado Suleiman yana ɗauke da ƙarin bayani a wannan rahoto.
An naɗi sautin tsohon shugaban na Amurka ne wani lokaci a shekarar 2021 a yayin da yake ganawa da wasu mutane da ba a tantance ba kan wani rahoto da ma'aikatar tsaron Amurkan ta gabatar kan yiwuwar kaiwa Iran hari, inda ake iya jiyo sautin takardun kundin rahoton da Trump ɗin ke motsawa.
Ya ce, "Ina son kai wa Iran hari. Duba, shi ne wannan, sun gabatar min da wannan. Bayanai ne na sirri matuƙa. Dubi wannan, a matsayina na shugaban ƙasa, da zan iya bayyana waɗannan bayanai, amma yanzu ba zan iya ba. Kai ka sani ai. Amma wannan bayanai ne na sirri. Wannan ba abin ban sha'awa ba ne? Akwai ƙayatarwa matuƙa."
Mahukuntan Amurka dai sun daɗe da sanin sautin muryar tsohon shugaban, to sai dai babu wanda ya taɓa yunkurin fallasa shi. Sautin dai ya sha bamban da bayanan kare kai da Donald Trump ya gabatar wa kotu kan cewar bai taɓa ɓoye wasu bayanan sirrin Amurka a gidansa ba, da kuma ikirarin cewar yana da ikon fitar da bayanan sirri a duk lokacin da ya so. A halin yanzu dai wannan murya da aka naɗa ka iya zama hujja babba akan tuhuma mafi girma da ake wa Trump a gaban kotu.
An gaishe da Nura Ado Suleiman. Ana sauraron labaran daga nan sashen Hausa na RFI. Taken labarin wasanni kenan, muna kuma tare da Abdulrahman Gambo Ahmad.
To barka da aiki, Azima. Manchester City ta kulla yarjejeniya da ɗan wasan Croatia wato Mateo Kovacic daga Chelsea kenan akan farashin farko na fan miliyan 25. Kovacic dai shine ɗan wasa na farko da Manchester City ɗin ta cefano shi a wannan kaka tun bayan da ta yi bajintar lashe kofuna ɗaiɗai har guda uku a wannan kaka da suka hada da kofin gasar zakarun Turai da kofin Premier Ingila sai kuma kofin gasar FA. To shi dai wato a Kovacic ɗin da ya koma Manchester City din ne a daidai lokacin da ta raba gari da aiki Gundogan wanda ya rattaba hannu da Barcelona kenan. Rattaba hannu kan yarjejeniyar shekaru 2 inda zai ci gaba da taka leda a can wato Camp Nou kenan. To shi dai wato Gundogan ya taka rawar gani sosai a Manchester City tun lokacin da ya koma ƙungiyar a shekarar 2016. To har ila yau dan wasan tsakiya na Chelsea Ruben Loftus-Cheek na gab da komawa AC Milan ta Italiya. Kin san ita Chelsea din tana ta cefanar da 'yan wasanta. Ko da yake ɗaya daga cikin dalili shine tana son ta daidaita lalitarta. To dan wasan dai mai shekaru 27 wanda ya buga wa Ingila wasanni 10 ya fara taka leda ne a Stamford Bridge tun lokacin yarantansa, inda har ya tafi Crystal Palace da Fulham amma akan aro kafin daga bisani ya koma gida. To daga cikin waɗanda suka raba gari da ita Chelsea kawo yanzu a wannan kakar akwai Kalidou Koulibaly da N'Golo Kante da kuma waɗanda suka koma Saudiya, sai kuma Edouard Mendy da ke gab da shi ma kammala komawarsa Al Ahali ita ma dai duk dai a Saudiyyar. Kin san Saudiya tana ta musu yasa
Tana yayi ma gaskiya kan.
Kwarai kuwa, kamar yadda muka yi ta faɗi. To West Ham United ta yi watsi da ta yin fan miliyan 90 da Manchester City ta yi mata don sayar mata da kaftin ɗin ƙungiyar Declan Rice. Farashin da ka iya ya yi ƙasa dai da fan miliyan 100 da aka yi hasashen cewa ita Manchester City ɗin za ta gabatar tun da farko. To yanzu haka ana sa ran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ita ce za ta sake yunƙurowa a karo na uku don ganin cewa ta kulle yarjejeniya da ɗan wasan, don abin ma da yasa aka hana ko kuma aka kasa cimma yarjejeniyar sayansa a karin farko, Arsenal ɗin bata ba da kuɗin da ita Man City take hasashen samu ba ne. To a gurguje, ɗan wasan Najeriya da ke haskawa tare da ƙungiyar Napoli a gasar Serie A, wato Victor Osimhen, ya lashe kyautar gwarzon ɗan ƙwallon Afirka ta bana a yayin bikin karrama 'yan wasa da ya gudana a birnin Accra na ƙasar Ghana. To kafin lashe wannan kyauta dai, Osimhen ya yi takara ne da takwarorinsa da ke gasar Premier Ingila, Mohamed Salah da kuma Riyad Mahrez mai riƙe da kyautar ta gwarzon ɗan ƙwallon Afirka da ya lashe sau uku jere da juna.
Haka, to an gaishe da Abraman Gambo Ahmad.
Madalla.
To al'ummar ƙananan hukumomin Obanliku da Bekwarra na jihar Cross River da ke Najeriya na kokawa akan yadda masu haƙar zinare ba bisa ƙa'ida ba ke shigowa ƙauyukansu, abin da ke haifar musu da matsalar tsaro. Rahotanni sun ce wannan yanki na fama da matsalar masu garkuwa da mutane da ake zargin masu haƙar zinarin da aikatawa. Daga Kalaba, Murtala Ibrahim, wato Murtala Adamu Ibrahim, ya aiko mana da rahoto.
Allah ya albarkaci wannan yanki na ƙananan hukumomin Obanliku da Bekwarra da arzikin zinari wanda baki ke shiga yankin da zummar haƙarsa ba bisa ka'ida ba. Sai dai ana zargin waɗannan mutane ne da hannu a matsalar tsaron yankin. Yasira Sunday, wani mazaunin yankin, ya shaida min halin da suke ciki.
Were not firm enough.
Dole ne sai mun tashi tsaye tsayin daka wajen ganin an shawo kan matsalar. Mutanen nan ba haƙar zinare kaɗai suke yi ba, har da garkuwa da mutane, wadda wasu ma har sun fara gudun hijira. Muna buƙatar shugabannin gargajiya su shigo ciki, muna buƙatar majalisa da gundumomi ta shiga tsakani, muna buƙatar jama'a da su ba da tasu gudunmuwa.
The mindset, the public support.
Matsalar tsaro dai na ci gaba da zama babbar barazana ga al'ummomin yankin, yayin da masana tsaro ke buƙatar ganin gwamnati ta bullo da sabbin hanyoyin yakar waɗannan ɓata gari, kamar yadda Nura Bello Bodinga, masanin tsaro, ke cewa.
Wanda idan aka samu wannan sahihin tsari, domin babu shi takamamme tsakani da Allah mai aiki. So idan aka samu sahihin tsari mai aiki, ingantaccen tsari, shi zai tabbatar da abu uku. Na ɗaya, zai tabbatar da rigakafi na samar da hare-hare. Na biyu, idan ma har an samu bullar hare-haren, to za a iya samun control. Na uku shine zai samar da resilience measure. So waɗannan abubuwa suna da muhimmanci. Security system, wato ingantaccen tsari na tsaro, dole sai an zo an same shi.
Ana zargin su waɗannan masu haƙar zinari da baiwa jami'an gwamnati na goro domin ba su damar tonon ma'adinan, abinda ya sa muka tuntuɓi Moyewa Omoshebi, sakataren dindindin na gwamnatin jihar Cross River, ga bayanin da yi kamar haka.
The environmental degradation.
Gurɓacewar muhallin wannan yanki da illar da ke tattare da shi ya fi abin da suke samu daga ayyukan haƙar ma'adanan da ake yi. Saboda haka a gaskiya ba su da wani dalili. Amma ofishin yana ƙoƙari sosai kuma muna da kyakkyawan fata a gare su.
Al'ummar yankin na ci gaba da bayyana ra'ayinsu daban-daban a kan wannan matsalar, kamar yadda za ku ji daga bakin Pius Peter.
You arrest them, put them before court.
Ya kamata jami'an tsaro su ba da himma sosai wajen kare rayuwar al'ummarmu. Mafi yawan lokuta idan jami'an tsaro suka kama mutanen, ba sa kai su kotu. Daga ƙarshe sai bayan kwana 2 sai kaga an sako mutanen.
And he's buying again.
A wani sumame da hukumar jami'an tsaron civil defense suka kai a ƙauyukan Obanliku da Bekwarra, sun samu nasarar kama sama da mutane 21 masu haƙar zinari, kamar yadda shugabansu Samuel Fahidi ya yi wa manema labarai bayani.
We identified the place in
Mun gano wurin ne a ƙaramar hukumar Butanga Obanliku, kuma mun samu nasarar cafke mutane 21 da ake zargi da haƙar ma'adanai ba bisa kan ƙa'ida ba. Waɗanda ake zargin suna tare da kayan aikinsu da muka kama a wannan wurin. Tabbas suna a ƙarƙashin bincike. Da zarar mun kammala binciken, za mu gurfanar da su a gaban kuliya.
Wannan matsalar na daga cikin batutuwan da ke ciwa jihar Cross River tuwa ƙwarya, yayin da hukumomi ke ƙoƙarin lalubo hanyar shawo kansu. Taladamu Ibrahim Kalaba, RFI Hausa.
To yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Rayuwata.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Zainab Ibrahim daga nan sashen Hausa, Radio France International RFI, ke farin cikin sake haɗuwa da mai sauraro cikin ci gaban shirin Rayuwata. Babbar sallah ko sallar layya wata sallah ce mai matuƙar mahimmanci a rayuwar musulmi, domin baya ga kasancewarta ibada, wani lokaci nishaɗi ne da jin daɗi wanda ke ba da damar sada zumunci tsakanin 'yan uwa da ma abokan arziki. A yau shirin Rayuwata ya leƙa babban birnin Dakar na ƙasar Senegal, da muka duba yanayin shirye-shiryen da al'ummar ƙasar ke gudanarwa akan zuwan babbar sallar bana, musamman ma ɓangaren mata. A cikin shirin za mu ji abubuwa da dama da mata suka fi mai da hankali a kai a wannan sallah, da irin gudunmawar da suke bayarwa a lokacin sallar, da ma irin abinci da aka